أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasiha ta zuwa ga 'yan uwa musulmi, nasiha ce wadda take da alaƙa da yanayi da ake ciki a wannan lokaci da muke fama da tsananin rayuwa, wanda ya taɓa ɓangare guda biyu, ɓangaren tattalin arziki da ɓangaren tsaro da kuma abin da yake tattare da su. Babban nasiha ta shine mutane kada su yanke ƙauna daga rahama Allah, kada su yanke ƙauna daga zuwan sauƙi bayan tsanani. Wajibi ne mu sani Allah ya umarce mu da cewa mu zamanto masu haƙuri, mu zamanto masu ƙaunar rahama Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya tabbatar mana cewa inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da tsanani ya tsanani, sauƙi yana zuwa. Duk lokacin da tsanani ya tsanani, sauƙi yana zuwa. To kada mu yanke ƙauna daga rahama Allah, daga zuwan sauƙi na rayuwa da kuma samun sauƙi ɓangaren tsaro da ma duk abin da ke tattare da wannan. Sai dai akwai abin da ya kamata mu kula da shi. Idan har muna son wannan sauƙi, to wajibi ne abu na farko mu koma ma Allah Maɗaukakin Sarki, mu yi ma Allah biyayya. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa." Inda mutane za su tsaya su bi Allah Maɗaukakin Sarki, su yi abin da Allah yake so, su hannu daga abin da Allah ya hana, to Allah zai shayar da su ruwa wanda yake mai albarka. Allah zai kawo masu arziki wanda yake mai yawa. Sannan kuma mutane su sani cewa shi zuwan sauƙi da zuwan tsanani duka jarabawa ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma dama rayuwa ba ta tsinantuwa daga wato shi jarabawa, kullum cikin jarabawa ake. Wata rana a samu sauƙi, wata rana a samu tsanani, haka rayuwar take. Kada mutane wato su yi tsammanin cewa wai wannan sauƙin da tsananin a hannun wani yake a cikin al'umma. Wannan yana hannun Allah Maɗaukakin Sarki. Bal duk ma lokacin da mutane suka samu kansu a cikin tsanani, to ya kamata su ƙara bincikar wato alaƙar su da Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah ya ce: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Duk abin da ya same ku na musiba wanda baya da daɗi, to sakamakon abin da kuke aikatawa ne. Bal ma Allah yana yin afuwa ga wasu abubuwan masu yawa. To mu sani, wallahi muna aikata abubuwa da dama wanda suke fusata Allah Maɗaukakin Sarki, wanda baccin afuwa da rahama ta Allah Maɗaukakin Sarki, da wannan rayuwar ma ba za ta yiwu ba irin yadda muke yin ta a cikin duniyar mu. Saboda haka mu tuba zuwa ga Allah, mu koma ma Allah. Shugabanni suna da laifi, kowa ya sani, kuma laifinsu yana da yawa. To amma inda al'umma za ta gyaru, to Allah zai kawo mana shugabanni waɗanda insha Allahu za su yi daidai da irin halinmu. Wannan yanayin da muke ciki da wahalar da shugabanni suke bamu ba wani abu bane ba, yana reflecting abubuwan da muke aikatawa. Duk da ka samu al'umma suna rayuwa cikin wato sauƙi da jin daɗi, to akwai alaman cewa ayyukansu masu kyau ne, alaƙarsu da Allah mai kyau ce. Duk lokacin da ka same su cikin wahalhalu, to akwai alamun cewa wato su koma su ƙara bibiyar ayyukan da suke aikatawa domin su gyara, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya gyara musu.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.